Bayan ɗan lokaci sai Fadila ta koma ɗakin Amir domin ta ɗauko cajin wayanta. Tana zuwa kuwa aka ɗauke wuta, sai shi ma ya farka. Yayin da take tsaye a cikin ɗakin. Yana buɗe ido ya ganta, sai ta yi masa murmushi. Ya tashi, dama daga shi sai ɗan gajeren wando, ba riga a jikinsa. Sai ta ce masa, "Wayana na zo in ɗauka." Sai ya ce, "Yaushe kika kawo wayan?" Ta ce, "Kana bacci na shigo na sa caji." Sai ya tashi tsaye. Sai ta ga yadda jelarsa take rawa, wato burarsa take rawa cikin wandon tana kaɗawa. Sai ta riƙa ja daga baya-baya, shi kuma yana nufo ta sai da ta je inda bango. Sai da ta je inda bango ya mata waigi. Ya zo gabanta ya tsaya. Sai ta rufe idanunta tana murmushi. Shi kuma kallon yadda ƙirjinta suke maka-maka manya-manya. Hakan ya ƙara ɗaga masa hankali. Sai ya matsa har sai da jikinsa ya haɗu da nata. Ta rufe ido ta ci gaba da murmushi, sai ya ɗora hannayensa a kan kafaɗanta. Sai ya ce, "Ki buɗe idonki mana." Sai ta girgiza kai alamun ba za ta buɗe ba. Sai ya ce, "To in baki buɗe ba zan sa ki buɗe." Ta yi dariya ta ce, "To ka tafi mana, ba sai in buɗe ido ba." Ai ko sai ya ɗora hannayensa duka biyu a kan nononta. Da ta wani ajiyar zuciya ta kasa buɗe ido, kawai sai ya rungume ta. Sai ya ji gaba ɗaya jikin nata ya saki. Hakan ya sa burarsa ta ƙara miƙewa. A daidai saitin cinyoyinta ta ji sanda burarsa ta miƙe. Tana taɓa mata cinyoyi, ita ma hakan ya sa sha'awarta ta ƙara motsawa sosai da sosai. Ya rungume ta ya fara sumbatar wuyanta. Yana ƙoƙarin saƙala hannayensa cikin riganta. Sai ta buɗe ido ta ce, "Haba yaya Amir, don Allah ka bari mana. Waya na fa na zo in ɗauka a wurinka. Ya kake ma haka?" Sai ya yi dariya ya ce mata, "Wanda ya baki izinin ki shigo ɗakina ba tare da sani na ba ina bacci, wa ya san abubuwan da kika gani ke ma? Sanda kika shigo biyan bashi kike yi." Sai ta yi dariya ta ce, "Ni ban ga komai ba." Sai ya ce, "Ƙarya kike yi." Ai sai ya sake ta kawai ya je ya tura ƙofar ya sa sakata ya dawo. Yayin da ya fara binta, ita kuma ta zagaya sun suka fara wasan guje-guje da shi da ita a cikin ɗakin tana dariya. Har ta faɗa kan katifarsa. Ya biyo ta ya danne ta. Yana tsammanin za ta ce masa ya bari, kawai sai ya ji ta yi shiru. Ai sai ya yi ƙoƙari ko ya saƙala hannayensa a cikin riganta. Ya fara shafa ta yana mata filasta. Sai da ya shafa ko'ina a cikin jikinta. Yana kai hannunsa daidai ƙofan durinta. Kawai sai ya ji wurin ya yi caɓa-caɓa ya jiƙe da ruwa. Ai ko sai ya soka yatsunsa guda biyu a ciki. Bayan da ya soka yatsunsa guda biyu a ciki ne ta rufe ido ta yi wani nishi. Irin kukan nan mai haɗe da nishi na daɗi. Sai da ya ji gaba ɗaya tsigar jikinsa ta tashi. Gindinsa ta ƙara miƙewa. Wurin nan nasa ta yi ƙarfi sosai da sosai. Ai ko sai ya ware ƙafafunta, ya shiga tsakiyar ƙafafunta, ya haɗa bakinsa da nata. Ita kuma sai ajiyar zuciya take, zuciyar tana bugawa sosai. Bayan ya haɗa bakinsa da nata ne ya mata sumbata mai kyau, ya sa harshensa a cikin bakinta sai ya zaro. Sannan fa ya fara tsotse mata kan nononta. Ya fara tsotse mata kan nononta da bakinsa. Yayin da yake ci gaba da wasa da yatsunsa guda biyu a cikin durin nata. Haka irin ya soka mata yatsu. Ita kuma kawai sai nishi take yi tana ƙara ware ƙafafunta. Ya zaro burarsa lokaci ɗaya wadda ta miƙe. Sai a lokacin da ya zaro ta ne sai ga alamun ruwa busasshe kamar ya ci wata, duk burar tasa ta bushe da wannan alamun farfarin ruwa a cikinta. Bai tsaya ɓata lokaci ba, kar ya makara. Ai ko sai ya luma mata. Ya luma mata wannan burar tasa ya fara caccakanta yana buga mata gwazo. Luma mata yake yana buga mata gwazo. Ita kuma kawai sai lamshe ido take tana nishi da wani kuka mai ƙara sa mishi shauƙi da soyayya da sha'awa sosai. Haka ya dinga buga mata gwazo. Har sai da suka kawo shi da ita ya rungume ta suka kwanta a wannan yanayi. Mu haɗu a kashi na gaba, kar a manta a danna mana subscribe domin hakan ne yake ba mu ƙwarin gwiwa sosai. Mun gode.